أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني. اللهم إني أعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da azumin wannan rana ta Litinin, 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda kuma ta yi daidai da 2 ga watan na March, shekarar miladiyya Isa alaihi salam 2026. A wannan masallaci mai albarka da cibiyar Abdulwahab, wato Abdulwahab Educational Foundation da ke nan cikin Alhaji Bala Bello marigayi ya samar da ita, za mu ci gaba da karatu a cikin Suratul A'raf, a inda muka tsaya a karatun na jiya kenan, a daidai wato kisan Annabi Musa alaihi salam, bayan kammala wani juz'i na yanki daga cikin kissar Annabi Musa alaihi salam, Allah ya abubuwan da Allah ya bashi, sai aka yi mana bayani dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayyukan da Allah ya aiko shi zuwa gare shi. Sai Allah ya ce, ya qul ya ayyuhan nas, za mu tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kuwa ya ce manzan Allah ya yi shaida, sayyidina Rasulullah ya yi shaida gaba ɗaya duka duniya ta cika. Ka ce, qul ya ayyuhan nas, ka ce ya ku mutane, ba wai Larabawa kaɗai ba, ba wai a'a musulmai kaɗai ko a'a wasu ɓangare na duniya ko jama'a ko kabila ba, ayyuhan nas, duk wani mahaluki, duk wani mutum da Allah ya sa ɗa ne daga cikin zuriyar Adam alaihi salam, to ka gaya musu ya Rasulullah, inni rasulullahi ilaikum, ni ɗin manzo ne na Allah ya aiko ni ilaikum zuwa gare ku, ni rasulullahi ilaikum jami'an, gaba ɗayan ku, ba togaciya. Ni manzon Allah ne zuwa gare ku jami'an gaba ɗaya, ba tare da wani togaciya ba kenan.
Waye Allah? Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda shi mulkin sama da abin da ke sama da sama da abin da ke cikin ta tashi shi mulkin sa ce. Wal ard, abin da ke ƙasa ma da mulkin da ƙasan da ke da abin da ke cikin ƙasan duka na Allah. To shine ya aiko zuwa gare ku. La ilaha illa huwa, ku kaɗaita shi, ku tabbatar mashi da siffar da ya tabbata da ita, ita ce la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai kadai. Duk abin da za a bauta wa ƙarya ne ba Allah. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit, shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Yuhyi wa yumiit. Allah da nake kiran ku ku bauta masa kuma shi ya aiko ni, shi ne shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Da yuhyi wa yumiitu, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu. Fa aminu billahi, bayan gaskiya da Allah nan, wa rasulihi, da manzansa annabi, wa rasulihi nabi ummi, da manzansa wanda shine annabi, babban annabi, kuma al'ummi shine wanda ba Yahudi ba ne. Ɗaya daga cikin fassarar ummi shine wanda ba Yahudi ba. Inda Musa ba Yahudawa ke zuwa, to al'ummi ko wanda baya rubutu baya karatu shine annabin da Allah ya aiko muku. Wata aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi, ku yi imani da shi Allah yu'minu billah, wanda shi din yayi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wa kalimati, ya yi imani da zantukan Allah ko kalmomin Allah, wattabi'uhu, kuma ku bi shi da Allah ku tattadu ko za ku shi. Wannan shi ne Allah ya ce manzon Allah ya yi a wannan aya, ya kira mutane duka duniya gaba ɗaya, ya ce ya su mutane gaba ɗaya. Da an ce annas, to ba keɓance ba, ba keɓance jinsi ba, maza da mata sun shiga, ba keɓance ƙabila ba, duk wata ƙabila da kika sani ta shiga, ba keɓance wani sashi na duniya ba, kowane sashi a duniya ya shiga, ba keɓance wato ɗabaƙa ba, kowace ɗabaƙa ta shiga. Wato ba keɓance ɗabaƙa ba, ba ana nufi sai wasu talakawa banda attajirai ba, a ba ce sauran talakawan gari banda ba masu mulki ba, ba ce masu mulki banda talakawa, a ana nufi da kowa da kowa ya shiga. Ayyuhan nas, qul ya ayyuhan nas, ka ce ya ku mutane gaba ɗaya, inni rasulullahi ilaikum jami'a. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah ya yi ta shela, in yi shelan nan kuma ya tallata manzancinsa da Allah ya yi masa, cewa shi manzan Allah ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Shi ba manzan Yahudawa ba ne, ba na Larabawa ba ne kadai, ba na Yahudawa ba ne kadai, ba na Nasara ba ne kadai, ba na mutanen Afirka ba ne kadai, ba na Australia ko Amurka ba ne kadai. Shi jami'a ne, kowa da kowa, duk wanda yana numfashi aka aiko manzan Allah, to manzan Allah manzansa ne, ya bi shi, saurari maganar Allah a wajen shi ne tsirarsa jami'an. Allah kuma sai ya kawo wani abu wanda shi ne zai ƙara nuna wa al'umma isa da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wato Allah ne la mulku samawati wal ard. Shi manzon Allah shi manzo ne na in dai akwai mulkin Allah a wuri, to akwai manzancin manzon Allah a wuri. Duk inda aka yadda na Allah ne, to manzon Allah ne ɗan saƙon Allah a wannan wuri. Duk wanda ya yadda akwai wanda ya halicce shi yake da mulki a kansa shine Allah, to kuma dole shi yarda manzon Allah ya ai Allah ya aiko zuwa ga wannan mutumin, shi ɗin ya karɓi saƙon Allah a wurin manzo. Yasa sai ce Allah ne lahu mulku samawati wal ard. Ni wanda ya aiko ni, sama gaba ɗaya tashi ce, ƙasa gaba ɗaya tashi ce, abin da ke tsakanin sama da ƙasa ma duka da shi. Allah ne lahu mulku samawati wal ard. Kuma shi ɗin ne wanda la ilaha illa hu, duk abin da aka bauta ma ƙarya ne ba shi. Duk abin da ake bautawa ba da gaskiya ba da ƙarya ne. In dai ba shi aka bauta ma ba, shi kaɗai ne bautansa ta gaskiya. Shi kaɗai ne in an bauta masa an bauta ma gaskiya. Amma duk wanda ake bauta ma Duk ababen da abota musu, to wannan an yi aikin banza, wato ba a yi bauta ga Allah zai karɓa. Kuma sai ya kawo wani babban tsoro tsoratarwa cikin sifofin Allah ne, yuhyi wa yumiitu. In ka ga mutum da rai, to Allah ne ya ba shi rai. In ka ga shi ya ci gaba da rayuwa, bai so lokacin karɓa ba ne. In ya so ya karɓa, zai karɓi ran daga wannan bawa. In ka ga an haifi mutum ya yi numfashi, to daga Allah ne yi. Wa yumiitu. In ka ga numfashin mutum ya ɗauke, to daga Allah ne, Allah ne ya ɗauke ran. Shi yasa ya ce ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha wa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shine wanda yake ɗaukar rai idan mutuwarta ta zo. Allah su tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut, wanda bata mutu ba ma Allah na ɗaukar ranta fi manamiha in tana bacci. Sai kaga mutum yana bacci ya zama kaman gawa, a magana bai ji ba, a yi kira bai ji ba, a wuce bai gani ba, a yi duk abin da a yi shi yana bacci, an ɗauke ruhin gaba ɗaya. Idan Allah ya so, sai ya zama ruhin nan in an ɗauke ta daga bacci sai a riƙe ta kuma, sai ku zo ku tashe shi, za su tashi, an riƙe rai. Da yumsiku allati qada alaiha al-maut, wanda Allah ya hukunta mata mutuwa tana bacci kawai sai a ji mata a yi a tashe shi, an saba tashe shi daga bacci, yau za a tashe shi tashi. Ko kuma ana yin ana bari ma an jima da kanshi sai tashi, a ranar aka bai tashi har sai an kai gaban na ƙofa wai. Wa yumsiku allati qada alaiha al-maut, Allah ne ya ɗauke ta daga baccin da sai za a riƙe ta kawai, shi ajalin ta yayi, an kira ta za ta riƙe. To Allah shi ke wannan, yuhyi wa yumiit, shi ke rayawa, shi ke kashewa. In ka ga mutum da rai ko wata halitta da rai, to shi yasa kare halittar Allah. Shi yasa ba a son kashe abubuwa masu rai matukan ba wanda shari'a ya yarda ba. Saboda ruhin nan da kake gani shi na Allah ne. Da duk mutanen duniya a tattara su, a ije kuda, a ce su sa mashi ruhi irin ruhin da kuda yake da shi, ba za su iya ba. A ce su sa mashi ruhi, duk ci gaban nan da aka yi, a ce ga sauro, duk duniya da technology na duniya ga sauro, sai dai su yi wani abu sun sa mashi remote da ɗan wasu wayoyi da wasu na'urori, a matsa ya tashi, a matsa ya sauka, a matsa ya kaza, amma a sa mashi ruhi irin wannan, yana ci, yana sha, yana haihuwa, yana shiga, yana fita, ga jini, ga tsoka, ga kaza, ga ji, duka suna tafiya a cikin shi. To ba wanda zai iya sai Allah. Rai ɗaya ba za a iya duba. Shi yasa ba a san ɗan adam ya tozartar da halittar Allah. Saboda da a tara ba shi kaɗai ba, a tara tun daga Adam zuwa yau, ba wanda zai iya yin rusa rai guda ɗaya. Ran tsuntsuwa ba wanda zai iya rusa ba. Amma kaga Allah subhanahu wataala ya sakkare muku wannan rayuka, ya ce ku yanka rago, ku yanka sinkiya, ku yanka awakai, ku yanka shanaye, ku yanka raƙumai, ku ci waɗannan dabbobin, ku yanka tsuntsaye, duk ku ci. Kuma ruhi da rai da Allah ya saka a ciki, amma ya sanya ƙa'idar da za ku yanka. In za ku yanka su, ku zo da wuƙa mai kaifi. In za ku yanka su, kar ku zo ku yi wasa wuƙan a gabansu, a'a, ku je gefe ku wasa wuƙan a ɓoye, su da kun zo da su ku yanka. Kuskure ne masu zuwa gaban dabban da za su yanka kuma su suna wasa wuƙa. Baya da kyau, babu tausayi, cutar da su kuke yi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su a ƙarƙashin ku. Shi sa Allah ya ce in za ku yanka ba kyautata yankan ba, in za ku kisa kyautata kisa. Ba kawai shi kenan dan an ba ku dama ku yanka su, ku ɗauka ai kuna da iko ku yi duk yadda kuka so ba, sai Allah ya ce ba haka ba ne. Ku samu ku yanka su da wuƙa ne, kuma ku yanka su da wuƙa, ku je ku wasa wuƙan, ku yanka ɗaya, kun yanka jijiyar ta shi kenan, jijiyar ta rabu da wata shi kenan, su kuma su samu sauƙi a wannan. Saboda haka da Allah ya so, da mu ɗin ne a matsayin waɗanda ake layya da su. Ikon Allah ne, sai Allah kuma ya yi mu a matsayin mu ne muke layya da waɗannan. To da haka mu tausaya musu.
Da Allah ya so da juyawa ya ga wanda ya tambaye shi, zai yanda ya so, ya fa'alu ma ya la ya fa'alu ma ya fa'alu. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sakare mana, saboda shi ne yuhyi wa yumiitu. Rayuwa gaba ɗayanta tana hannun Allah, mutuwa tana hannun Allah. Ko da ka ga wani ya yi mu'amala, ya yi wata dubara, ya kashe wani, ya zama sanadiyar kashe wani, to ba fa shi ne ya kashe ba, shi ya zama sanadi ne, amma asalin wanda ke kashewa da rayuwa shi ne Allah. Ai inda za ka gani za a yi wa mutum wani abu sai a ga ya mutu, irin wannan abin da za a yi wa wani kuma sai a ga mutuwa. Ashe Allah subhanahu wa ta'ala rayuwar da mutuwan duka tana hannun Allah ne, duka yana hannun Allah ne, ba yana hannuna ba ne, ba yana hannunka ba ne, ba yana hannun wani ba ne, yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk abin da ake yi a mutu, wani za a yi mashi kuma sai a ga mutu. A yi ma wani abin da bai kai ya kuma aka yi mutu. So da shi ran yana hannun Allah ne, Allah ya kira ta za ta. Shi yasa hatta wanda ya kisa kaga an kashe shi, ana kashe shi ne saboda yunƙurin ta'addanci da mene da wargaza abin da shi da duk jama'an shi ba za su iya gyarawa ba, shine kashen ya yi yunƙurin kashe rai. To amma asalin fitar ran da karɓar ran na Allah ne, amma yana ƙoƙarin ya lalata abin da Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ne ke iya yi. Da a tara shi da danginsa ba za su iya rai guda ɗaya ba, da shi da duk mutanen ƙasar ba za su iya rai ɗaya ba, da shi kai da duk mutanen duniya ma ba za su iya rai ɗaya ba. Amma shi ya zo zai lalata wannan ran. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shi sa wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, duk wanda ya ta'addanci ga rai na wani, to shi ma bin nafsi ya ta'addanci a kashe. Wal aina bil aini wal anfa bil anfi, wanda ya ce idan wani ya kwakule, shi ma an kama shi kwakule ne shi. Wanda ya fere hancin shi ma a fere ne shi. Wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni, wanda ya cirge ya yanke ya fille kunnin wani, shi ma a fille ne shi. Wal uzna bil uzni was sinna bis sinni, wanda ya fiske haƙorin wani, shi ma a fiske ne shi. Was sinna bis sinni wal juruha qisas, wanda ya ma wani ciwo a yi qisas shi kuma shi ma a kai shi. Saboda haka duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa shi don al'umma ta zauna lafiya. In ana yin haka to ba wanda zai ta'addanci ga dukiyar ba wanda zai ta'addanci ga rayuwar wani. Amma da kaga aka kashe nan saboda ba a tabbata wannan ne. Yasa wata aya cikin Bakara ta ce wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. In dai kuna son ku zauna ku rayu lafiya a duniya, to wanda duk yayi a yi mashi dan abin da shi. In wani ya kashe, shi ma a kashe shi. Kan ya zama mai, ya zama aya. Gobe wani ba zai ƙi kashe wani ba in ya san wane ya kashe wani kuma ga abin da aka yi shi. Shi kuma da kake ganin mutum yana tsananin sanya rayu. Saboda haka ne ya tabbatar da in ya taɓa rayuwar wannan, ya taɓa rayuwar kansa ne. Da haka ne zai haƙura, duk abin da aka yi aka komo zai bi doka, ba zai taɓa rayuwar wani ba. Shi yasa aka ce walakum fil qisasi hayatu, rayuwarku na cikin qisasi. In dai mutum in yayi za a yi mishi, to za a zauna lafiya, za a rayu cikin lumana. Amma idan ya zama mutum zai iya ƙyale shi don yana da sama ko yana da uwa a murhu, to shi kenan sai ka gane ta'addanci ya yi yawa. Allah ya kiyaye. Saboda haka sai wannan lahu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yumitu fa aminu billah. Sai Allah ya manzo Allah bayan ya musu bayani, sai aka ce to ka musu wa'azi, ka kira su zuwa ga imani. Fa aminu billah, ku yi imani da Allah, wa rasuli, ku imani da manzon Allah. Waye manzon nashi? Shi manzon Allah shine manzon Allah, aka ce ayi imani da manzon Allah. To amma ga siffofinsa, bayan shi manzo ne, ɗan saƙo ne daga Allah, to kuma annabi, kuma annabi wanda yana da girma, ruwa mai girma, al'ummi, kuma ummi wanda ba bai Yahudi ba. Mun faɗa cikin ma'anar ummi akwai cewa ba bai Yahudi ba. Eh, mutanen da ba Yahudawa ba ana ce musu ummi, ko kuma ummi mutum ne wanda shi bai koyi rubutu da karatu wajen kowa ba. Al'ummi alladhi yu'minu billah, wanda shi kai shi annabi da aka ce ku yi imani da shi, manzan da aka ce ku yi imani da shi, to shi ya ma ya yi imani da Allah. Shi yasa ka ji amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, Da aka fara wahayi, farkon wanda ya yi imani shine manzon Allah. Shi yasa wasu suka ce wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi, annabi Muhammad ake shine ya zo da gaskiya, kuma shine ya fara ba da gaskiya da gaskiya da ya zo da ita. Ja'a bisidqi wa saddaqa bihi, ya zo da alqur'ani daga Allah, kuma shine farkon wanda ya yi imani da abin da ya zo da shi daga Allah ɗin. Shine ja'a bisidqi wa saddaqa bihi. Wasu kuma sun ce a ja'a bisidqi annabi Muhammad ne wa saddaqa bihi Abubakar, wasu ce ja'a bisidqi wa saddaqa bihi annabi. Haka ne, amma dai annabi sallallahu shine farkon wanda ya yi imani da manzancin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da kansa. Shine ma'ana amana rasul bima ursila ilayhi min rabbih. Manzon Allah ar-rasul, babban manzon nan, ya bayar da gaskiya da Allah da abin da Allah ya saukar mashi wato daga wurinsa. To fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi, shine annabiyul ummi alladhi yu'minu billahi, wanda ya yi imani da Allah, wa kalimatihi, ya yi imani dukkanin kalmomin Allah. In suka ce an mafi littafan baya, shi ne kalmomin Allah da manzon Allah ya yi imani da shi. Wata tabi'u bi manzon Allah, ba ku imani da shi kadai ba, bayan kun yi imani da shi, wata tabi'u, ku bi shi. Me ake nufi da biyayya? Idan ya ce a yi, a ku yi. In ya ce ku bari, ku bari. Ku ɗauke shi abin koyi, abin da kuka ga ya yi ba cikin kususiyarsa ba, kuma ku aiwatar da shi. Inda kuka ga ya tsaya, ku tsaya. Ku yi biyayya ga manzon Allah. Kar ku ce kawai kun yi imani da shi, kun yi imani da shi, amma ba ku sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, mai gaskiya. Ya umarce ku da gaskiya, ku yi gaskiya. Ya umarce ku da amana, ku yi amana. Ya umarce ku da zumunci, ku yi zumunci. Ya umarce ku da tausayi, ku yi tausayi. Ya umarce ku da girmama manya, ku girmama na gaba. Ya umarce ku da tausayin na ƙasa, ku tausaye su. Ya umarce ku da ayyukan alkhairi, ku bi shi. Shine wattabi'uhu, ku bi manzon Allah sau da ƙafa, in ji Bahaushe. Shi Ibrahim ya ce idan sa khairun nasi sirtu wara. Idan manzon Allah sallama ya bi nan, to kuma ku haƙura da kowace hanya, ku bi hanyar manzon Allah. Kuma sashi bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wa mutasatu falala. Duk abin da shike ba hanyar manzon Allah ba, ku je shi ake. Duk wasu bid'o'i da wasu da asalin ma'anar bid'a ba nake nufi ba wannan wasu suke ce bid'a ba su gane ba, ko sun ce su ko wani abu da sai ta suka ce bid'a. Bid'a ta gaskiya, duk wata bid'a ku ije ta kawai, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yawan faɗa muku, mafi girman bid'a shine ka mutane sallah. Manzon Allah ya rayu da masu ya rayu da munafikai. Munafikai fa kafirai ne, sunan su kafirai asalin, kuma hakikanin kafirai. Yasa Allah ya ce inna lillahi jami'ul kafirin wal munafiqina fi jahannam. Munafikai da kafirai duka za a ce ba su a tankara su a cikin jahannama, duk a tankara su a inna munafiqina fi darki lasfali walan tajid lahum nasira.
من النار.
Amma kuma manzon Allah bai taɓa ce musu kafirai ba. Manzon Allah bai taɓa wato yaƙan su ba. Saboda ne, saboda a zahiri, a fili sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a zahiri, amma iyakanta baki ba. Ko manzon Allah ya san su ɗaya bayan ɗaya, amma har ta kai ga in sun mutu ma yakan je musu sallah, sai da Allah ya hana shi. Ɗansa ya mutu, je mai sallah. Allah ce kaka wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun.
رسوله
Allah ce daga yau sai ya Rasulullahi kaka sake wa ɗayan su sallah. In ɗayan su ya mutu, kar ka sake mai sallah. Sannan Allah ya amma munafikai ne, kafirai ne, ko manzo Allah ya sani ba bai sani bai, amma ne saboda sun faɗi wata kalma a zahiri, wannan faɗan kalmar da suka yi a zahirinta, sai manzo Allah ya ɗauke ta a matsayin sutura a gare su a duniya. Ba zai ce musu kafirai ba, zai fito ya yaƙe su yadda yaƙi kafirai. Har ma in sun mutu zai ƙoƙari ya musu sallah, sai da Allah ya hana shi. Har in ma sun abu na yana neman musu safara ya ce Allah ka gafarta musu, sai da Allah ya hana shi. Ya ce wa in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allah lahum. Ko ka gafarta neman musu gafara so 70 70, Allah ba zai gafarta musu. Sannan manzo Allah ya bar musu sallah, ya bar neman musu gafara.
To duk wanda ka ga yana kafarta musulmi haka kawai, haka kawai, to wannan in kana lissafo ɗan bid'a ka sashi a nan ba ta ɗaya. Haka kawai mutane na sallah, suna azumi, suna ibada, suna neman yardan Allah, ya ce musu kafirai. To in an ce ka lissafo ɗan bid'a ka sashi a rakami na ɗaya, shine number one. Babban ɗan bid'a shine mai kafarta ahlul qiblati, wanda manzon Allah ce su ne musulmai. Su waye musulmai? Sai manzon Allah ce man sallan salata wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana fa zalikum muslim. Wanda duk yayi sallah irin sallar nan, kaga yadda kuke sallah haka yake sallah, wannan sallar raka'o'in nan haka yake su 17 tsakanin dare da yini, yayi biyu, yayi huɗu, ya ƙara wata huɗu, ya uku, ya wata huɗu, su haɗu su zama salloli biyar, kaga haka yake yi. Wa akala zabihata wastaqbala qiblatana, ya fuskanci ka'aban nan da kake gani nan ne yake, bai fuskanci wani wuri ba, kaga ka'aba yake kalla yake sallah. Wa akala zabihatana, in kun yanka yana ci irin naku na musulmi. Manzo Allah ce wannan shine musulmi wanda yake cikin shingen Allah, ta kare ma Allah jama'a su. To duk wanda ka ji ya fitar da su shine babban dan bid'a din ya kauce wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya faɗa, za ka ije na manzon Allah ka ɗauki nauyi? Mutum ya faɗa mun saɓanin na manzon Allah, waye ke daidai ke? Wane ne za a ɗauki da shi? Sai idona Rasulullahi za a ɗauka. Sai shi wancan mutumin duk tsawon gemunsa, Allah ya aiko mana shi, Allah ya aiko mana manzon Allah. Sai ka za mu girmama shi ne idan bai kauce koyarwar sayyidina Rasulullahi. Za mu amsa maganarsa ne in ya tafi daidai da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kadai Allah ya aiko mana. Kowa mabiyi ne, dukkanin wanda ka gani shi a duniyar nan mabiyi ne, wanda ake bin guda ɗaya ne, wata bi'uhu Annabi Muhammad. Allah kadai shi ku bi shi. Shi wane? Sayyidina Muhammadu ibn Abdullahi. Shi kadai yake da garantin in ka riƙe shi ka bi shi, to ba ka da ko ba ka da tsoro, ba ka da razana. Kuma shi Allah ya umarta shi ya aiko mana. Don haka duk wanda ya saba ma koyarwarsa, mun ije mishi kayan shi, mu mun bi na manzon Allah wanda Allah ya aiko mana. Shi ko wancan Allah ya aiko mana shi. To manzon Allah ya ce mana ga musulmi shine wanda ya salloli irin namu, ya fuskanci alƙiblan mu, ya ci yankan mu. Sai muka ga wasu jama'a sun yi wannan, sai wani mutum ya fito ya ce dukkan su ba musulmi ba ne, kafirai ne, mushrikai ne. Kaga shi dan bid'a ne, ya zo da bid'a ciki. Saboda in kana neman dan bid'a na farko, ka nemi mai kafirta musulmi a halin killaci. Yau babu laifi saɓani, ba wanda ya sai goge saɓani a musulunci. Saɓani abu ne zai tabbata cikin addini, ya yi farko tun zamanin sahabbai akwai saɓani. To wannan saɓani wani abu daban, ka yi saɓani akan abin da ka fahimta, ni ma in abin da na fahimta ba laifi ba ne. Akan hujjoji na, kai ma akan hujjojinka, ka yi baka gamsar da ni da naka hujjojin ba, ni ma ban iya gamsar da kai da naka hujjojin ba. To babu laifi kowa ya yi kan abin da yake kai ya girmama ɗan uwansa. Amma ababen da suka haɗa mu suna da yawa. Amma kafirta musulmi da shirkanta shi da bid'antar da shi, a sai dai ɗan bid'a shi ne mafi girman ɗan bid'a shi ne mai kafirta a kan ba a taɓa bid'a mai girman ta, Allah ya kiyaye. Saboda haka nan ku nisanci mini mini bid'o'i, musamman kafarta masu sallah, kafarta masu fuskantar alƙibla, kafarta masu cin yankan musulmi. Kuma suna yin duk abin da musulmi yake yi, suna yin, amma kuma ana ce musu kafirai. To wanda suke ce musu kafiran nan, to manyan yan bid'a ne. Ku nisanci ire-iren waɗannan zantuttuka nasu, babu abin ɗauka a ciki. Wattabi'u, manzon Allah kada ya ce mu ba wani mutum. La'allakum tahtadun, in kuna neman ku shiri samu shiriya, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan aya tana daidai da wani aya da Allah subhanahu wa ta'ala, wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in tudi'uhu tahtadu. Nan aka ce wa tabi'uhu la'allakum tahtadu, ku bi manzon Allah ko kwa shiriya. Can kuma aka ce in tudi'uhu, in kuka bi shi, Ta kun shirya, za ku samu shirya. Duk abin da kuke nema na shirya ga wajen Allah, to yana cikin bin manzon Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah ya samu shirya, alhamdulillah. Allah ya ba mu ikon bin manzon Allah. In tuɗi'uhu sharadi ne, shi ba a samun shirya kenan sai an bi manzon Allah. Shi sa Allah ya ce wa in tuɗi'uhu sharadi ne, in kun bi manzon Allah ta za ku shirya. In ba a bi shi ba, ba za a samu shirya. Shi ne ma aka samu magana, saboda an sanya magana akan shari'i. In tuɗi'uhu, in wattabi'uhu, ku bi shi. Jawabin amarin in tuɗi'uhu tahtadu, in kuka bi manzon Allah za ku shirya. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Can wa in tuɗi'uhu tahtadu, in ɗin nan sharadi ne, fi'ilin sharadin tuɗi'uhu, tahtadu kuma jawabin sharadin ne. Saboda in kun bi shi ba abin da zai same ku sai shirya. Aka shi kuma waɗanda ba su bi shi ba, ba abin da zai same su ne sai fata. Allah ya dacar da na'am.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam, Musa ibn Imran. Shi Annabi Musa ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba fa mutanensa irin waɗancan kangararrun ne zalla ba. Kar ka ji an faɗa maka mutanen shi irin su Fir'auna da mutanen Fir'auna da suka kafirce musu. Da aka zo aka tsallaka ruwa da mumine bayan an halakar da Fir'auna, kaji an sake baka labarin mutanen su sun ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Bayan ya wofintar da wannan abun nasu ya tafi ya ba su da Annabi Harun, kaji kuma daga baya sun dawo ya akifuna ala asnamin lahum, sun zo suna yin ibada a wani gunki nasu. Kar ka ɗauka duk irin su kenan. Sai Allah ya ce a cikin mutanen Musa, wa min qaumi Musa ummatu, a cikin jama'an Musa akwai wasu mutane sashi daga cikin su, ummatu yahduna bil haqq, suna bin gaskiya, suna tafiya akan gaskiyar da Annabi Musa ya zama shi nasu da shi na Taura, wa bihi ya'diluna, da kuma shi suke komawa wajen ayyukansu da hukunce-hukuncen suna bin littafin da Annabi Musa ya zo musu da shi. Wato ba dukkan su ne iri ɗaya ba, kamar da Qur'ani a wannan ya ce laysu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'imatun. A cikin ba dukkan su iri ɗaya ba ne ya banu Isra'ila, a cikin su akwai wanda suka yi imani da Allah, suka tsaya kan addinin Allah, suka tsaya akan gaskiya. Wannan a shine sashin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mutane. Akwai wanda sun imani da Annabi Musa sun bi shi, akwai kuma sashin da sun kafirce mishi. Na'am. Faqata'na.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبثقت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sake dawo da kisan Annabi Musa alaihi salam da jama'ansa, ya ce wa qatta'nahum 12 asbata, mun yanyanka su, mun rarraba mutanen Annabi Musa su 12 asbata, su jikoki 12 kenan, wato ƙabilu 12, ‘ya'yan Yaƙubu guda 12, sai kowane ɗaya ya zama ƙabila ɗaya ta fito daga gare shi, daga zuriyarsa, sai ya zama kana da ƙabilu guda nawa? Guda 12. Shine wa qatta'nahum 12 asbaqa. Asbaqan jikoki kenan na Isra'ilu, shine Annabi Yaqub.
Umaman, suka zama al'umma daban-daban, ƙabilu mabambanta, su 12, kowane mutum ɗaya kabila ɗaya ta fito daga gare suka zama su 12. Wa wahayna ila Musa, muka yi wahayi ga Annabi Musa ibn Imran alayhi salam, iz istasqahu qaumuhu, idan mutanen su sun nemi ruwa ya shayar da su ruwa, saboda an je inda babu ruwan ana buƙatar ruwa, to ina ruwa za mu samu ruwa ya Musa? Ka san mutane annabawa, hatta wai abin da mutane za su ci ko za su sha na ruwa, idan sun rasa sai su je wajen annabawan Allah. In istasqahu qawmu, mutane sun nemi shayar da su ruwa, sai Allah ya ce sai muka yi masa wahayi, anidrib bi asakal hajara, ka ɗau sandanka ka bugi dutse da shi, fambasajat min husnata asharata ayna, sai yana bugun sandan nan nasa, yana ɗaukar ta ya bugi dutse da shi, sai idanuwar ruwa 12 suka bulbulu. Sai idanuwar ruwa 12 yake ce gaba ɗaya daga kan dutsen nan, rijiyoyi na da ruwa guda 12. Kowace kabila tana da guda nawa? Tana da ɗaya. Dama ƙabilu 12, su 12. Qad alima kullu unasin masharabahum, kowace kabila ta gane ina ne mashayarta, ina ne rijiyarta, ina ne idan ruwanta. Wannan kabilar sai ta yi nan, Banu Binyamin suka yi nan, Banu Yahuza suka yi nan, Banu kowa, Banu Yusuf suka yi nan, kowa ƴaƴan Yusuf ɗin nan guda 12, kowa da inda ya dama ba ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara li sajidin, ra'aytu li sajidin ba. To ai taurari nawa ya gani? Goma sha nawa? Goma sha nawa? 11 ne. Ahada ashara, 11. Ai shi da ya gani shi ne suka 12, sai daga sun haɗu sun zama 12. Ya ga taurari 11, 11 nan ‘ya'yan Yakubu kenan. To shi kuma mai magana shi ne cikon na 12. To kowane mutum ɗaya daga cikinsu sai zuriyarsa ta zama ƙabila da zaman kanta, sai zama akwai ƙabilu cikin Yahudawa, ƙabilu 12, su ne ake magana. To lokacin da Annabi Musa ya zo, kowace ƙabila ta zama jama'a. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad alima kullu unasin masharabahum, sai kowace ƙabila ta gane rijiyar idan ruwan ta, sai ta je ta sha. Wancan ma ta tafi can, wancan ta tafi can, su 12, kowace sai ta kama nata, ba wata wanda ta garwaya da wata. Wasallalna alaihimul ghamama, sai muka sauko musu da girgije ƙasa. Menene muka saukar musu da girgije? Muka saukar musu da ruwan sama, muka kawo musu girgije ƙasa ƙasa. Wasallalna alaihimul ghamama, ka san da kaga girgije a ƙasa ƙasa to ruwa zai zo kenan. Da kaga hadari ya haɗu ya haɗu, gashi nan abin ya zo kamar kusa da kusa, to ruwa ya sauka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ishara a wajen sai ce wa zallalna alaihimul ghamama, sai muka sauko musu da girgije wato na ruwan sama. Wa zallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna was-salwa, muka kuma kawo musu mannu, manja, da salwa, da su kuma soyayyen wato tsuntsaye na salwa, an shila kenan, duka Allah ya kawo musu. Shi wannan mannu ana shan shi ne kamar zuma. Wasalwa shi kuma salwa nama ne tsuntsuwar da kuka sani salwa. Wasu kuma suka ce a dai ana nufin gaba ɗaya yan shila. To amma ita ma ɗin akwai sirri mai girma a cikinta, magunguna ne masu yawa a tare da ita. Tana da sirri a cikinta da magunguna masu yawa da ake da wannan tsuntsuwa da kuka gana cewa salwa. Garkuwa ne a cikin jikin ɗan adam. In mutum na ci, akwai da yawan cututtuka da ba za su iya kama shi su da jikinsa ba, sai tasiri a cikin jikin shi ba. To Allah sun ta ce muka saukar musu da mannu da salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsada ɗan abubuwa ma razaqnakum wanda muka aika azarta ku da shi. Wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba da suka ce sun kafirce, suka ƙi, suka yi kaza, suka ce ma nan nasbira ala ta'amin wahid, duka suka gama faɗa. Wa ma zalamuna, Allah ya ce ba mu suka zalunta ba, walakin kanu anfusahum yaslimun, sun kasance suna zaluntan kawunan su. Wa qila lahum.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم رغدا وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا يغفر. A wani karatun kuma a wannan naghfir lakum khati'atikum wa sanazidul muhsinin. A wani karatun yughfar lakum khati'atukum wa sanazidul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qila lahum, an gaya musu waɗannan mutanen Annabi Musa, banu Isra'il, cewa udkhulu uskunu hadhihi alqaryata, za su zaman te kenan, zaman da ake cewa zaman te, ku zauna a cikin wannan alƙaryar ba fita. Ita ce wannan gari ƙaryan inda Baitul Maqdis, Qudus ke. Uskunu hadhihi alqarya wa kulu minha, ku ci daga gare ta, daga ciki, ba za ku fita ku nemo wani abu daga wajenta ba. Haisu shi'tum, a wannan ba ragadan, a wancan akwai ragadan a wancan aya. Haisu shi'tum, duk inda kuka so, wa kulu hitta wa qulu hittatun, ku ce hittatun, wato ma'ana ya Allah a sha muna roƙon ka share mana zunubanmu, shine hitta. Ya Allah ka ce muna, ku ce ma ya Allah muna nema wato hittatun, ku shariya ko yafiya daga zunubanmu. Wadkhulul baba, ku shiga gidan, ku shiga wannan garin, sujjadan, kuna masu sunkuyar da kai, ko sujjadan, kuna masu sujjada. Naghfir lakum khati'atikum, abin nan da kuka yi na bautan gunki da wannan mariki, to naghfir lakum, za mu gafarta muku wannan kurakurai. In kun yi haka da kun waɗannan, kun cika waɗannan sharuɗa, to Allah ya ce zai gafarta muku zunubanku. Ya gaya wa banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa. Wa sanazidul muhsinin, da sanu za mu ƙara ma wato muhsinina, masu kyautatawa. To shikenan, sun aikata abin da Allah ya gaya musu. Ga dai sharɗin tuba Allah ya gaya musu, in kun yi kaza, kun yi kaza, zan gafarta muku. Kai kana ganin kamar abin da sauƙi. To banu Isra'ila akwai taurin kai, akwai ina yi. Fabaddala.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم أنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. الله سبحانه وتعالى يقول فبدل الذين ظلموا قولا, wannan azzalimai daga cikinsu sai suka canza. An ce su ce hitta, suka ce han. Wato kamar an ce su ce Allah kana ne muna neman gafararka, sai suka ce Allah muna neman dai a bamu, mu muna neman alkama. Allah subhanahu ta'ala ya ce su nemi gafara, suka juya kalmar, suka ƙi faɗanta, suka canza ta da ta kalma daban. Sai shine fa baddala allazina zalamu, sai azzalimai daga cikin su wanda suka kauce wa hanyar Allah suka canza ma ƙila lahum, abin da aka gaya musu, qaulan ghayra allazi qila lahum, suka faɗi wani zance ba wanda Allah ya aiko Annabi Musa ya ce su ce ba. Kawai faɗin kalma, ka lura, wai ba za su faɗa yadda Allah ya aiko Musa su faɗa ba, a'a, suka canza. Qaulan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i, fa arsalna alaihim rijzan min as-sama'. Sai Allah sai ce muka saukar musu ko muka aiko musu da wani azaba. Rijzu asalinsa datti ke, to amma rijzu a nan yana nufin azab, saboda azaban sakamakon dattin shirka ne da suka yi. Rijzan a nan yana nufin azaba, amma rijzu asalin cikin ma'anonin sai yana zuwa daga datti. To amma babu datti ai kamar shirka. To sakamakon azabar da aka musu na yin shirka da Allah, to sai zama an ce babar rijzu ko kuma rijzu azaba wanda idan ya wanke dattin nasu suka tuba, Allah na iya karɓa. Ko almuhim ko ma dai wanne ne, rijzan minas sama, Allah ya ce muka aiko musu da azaba minas sama'i, daga sama, bima kanu yazlimuna, sakamakon abin da suka kasance suna yi na zalunci. Wa suka zalunta? Sun zalunci kawunansu, sun bauta wa wani Allah, shine mafi girman zalunci. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Da kaji an ce azzalimi, ba ana nufin wanda ya ƙwace kayan wani Ko ya daki wani ya da ya fi shi ƙarfi, ko ya danne dukiyar wani ba. A'a, azzalimi shi ma wannan azzalimi, amma fi girman azzalimi shine wanda ya ɗauki ibadan Allah ya bauta wa wani, yake bautan Allah ya bauta wa wani Allah, wannan shine azzalimi. Was'alhum.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا، إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم، كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. Wannan wata kissa ce daban kuma ta wasu jama'ar cikin Banu Isra'ila again. Allah ya ce wasu ka tambaye su anil qaryatin lati kanat hadiratal bahri, dangane daga wata alƙarya da ta zama tana gefen kogi, kogin Baharul Ahmar ne, Red Sea. In ta'tihim hitanuhum yau idh ya'duna fi sabti, sun kasance suna yin su a ranar Asabar, wato suna ciro kifi ne su dai mutanen masu ma'aikatan su ne mutanen alƙarya, aikin su suke yi, sana'ar su ke.
إذ يعدون في
To suna yin wannan su a ranar Asabar, ranar da Allah ya haɗa su su. In ta'tihim hitanuhum, kifin na zuwa musu kullum a ranar hitanuhum yawma sabtihim shurra'a, sai su zo a zahiri. An ce kasi su ranar Asabar, ranar Asabar ɗin kuma in suka fito sai su a saman ruwa ga kifi na falala. Sauran kwana 6 kuma da za su aka ce su ci gaba da yin su, wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ba su ga ko ɗaya. Ranar da aka hana su kuma su ɗin Asabar, sai suka kifi kullum kamar har suna zuwa bakin gaba, kamar suna tono su. Amma gobe Lahadi kuma har zuwa ranar Litinin ba za su sake ganin kifi a kifi ba. Kifi sun nisa kuma. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba sa yin su ba sa ganin kifin, ranar da aka ce su su. To kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Allah ya ce jaraba su kai kanan muka jarabce su, haka Allah yake jarraba bai, haka nan muka jarabce su bima kanu yafsukun, sakamakon abin da suke na fasikanci na fita daga da'ar Allah. Ina ga kissa nan tasu za mu ci gaba da ita ne daga gobe, kuma da Allah mu yi shimfiɗa daga wannan ayan da muka fara a kanta, domin wata kissa ce ita ma akwai duk kissa da ga Qur'ani ya kawo ta akwai darussa masu yawa a cikin shi, akwai ibara abin ɗauka a cikin masu yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da kuma alhamdulillah muna ci gaba da yin addu'a kuma muna ci gaba da ganin nasara akan abubuwan da suke faruwa a duniyar musulunci, musamman a Gabas ta Tsakiya, na abubuwan da yake faruwa dangane da wannan azzaluman ƙasashe su Amerika da azzaluman ƙasashe wanda suka taimaka musu da manya-manyan azzalumai irin Yahuda, wannan mutanen Isra'ila, wanda kullum ba abin da suke yi sai ƙoƙarin ƙara karya, ƙoƙarin karya musulunci da musulmai, wanda kuma wannan ƙalubale ga dukkan musulmi da ya wajaba. Kullum muna faɗa musulmai su dawo su zauna su yi karatun ta nasu. In dai makiya Allah suna haɗuwa su dunƙule sai a ƙi musulunci, to ko ba a gaya maka ba, kai musulmi, ya kamata wannan kadai ya zama maka darasi. In ba ka da wani darasi, maƙiyanka sun haɗe sun dunƙule suna yaƙanka, kai kuma kana musulmi, ai an yi maka karatu, an maka darasi, an riga an gama karatu, an kai ƙarshe wa daga ya kamata kowa ya fahimta cewa ashe maganar yanzu mu tsaya muna ci kuci a tsakanin za mu baya da ya wuce. Yanzu za mu yi za mu dunkule. Masu magana suka ce zomo fa ya kaci a gani, wato zomo ya ci gudu ya kaci.
Mafarauci ma ya ci gudu, ya ci gudu, ya gaji. Me ya kamata? A bar daji ya huta. Sai a bar daji ya huta. Zomo ya ci gudu ya gaji, mafarauci ya bi shi ya ci gudu ya gaji. To abin da ya kamata, a bar daji ya huta. Sai ka ya kamata yanzu duk rigimar da ke tsakanin an yi, an yi, an yi, ba wanda ya kawo da wancan bai tsaya ba, wannan ba bai tsaya. Kowa yana cikin shi. Sai da haka ashe mu gane cewa yanzu rigimar mu, darasin mu kwara ɗaya da za mu ɗauka, maƙiyan mu sun haɗu a kanmu. To shi mu ma ya kamata mu taru don mene? Kare kanmu. Mu taru mu dunkule don mu kare kanmu. Saboda maƙiyan mu sun taru, sun yi taron dangi a kanmu. Kaga Amerika ta haɗu, kaga Ingila ta haɗu, kaga duk manya-manyan ƙasashen nan na kafirawan duniya sun haɗu. Sannan kuma kaga suna taimaka ma wani Isra'ila. Duk abin da take so shi ake, abin da ba ta so kowa baya so, abin da yake musanta mata kowa yana ƙoƙarin ya nuna bajintan shi ne wajen ya kauda mata da wannan abin da yake musanta mana mata. Wannan fa shine abin da musulunci ya koya mana tsakanin mu da junan mu musulmi. Abin da ɗan uwanka musulmi yake so zai amfane shi, taimake shi wajen yi. Abin da zai cutar da shi, ka nisantar da abin a gare shi. Duk wani alheri ka jawo ɗan uwanka musulmi, duk wani sharri ka ƙoƙarin kare. Amma sai ga shi kafirai ne suke. Shine Qur'ani ya mutunci. To yau ga darasin muna ganin kirki. Allazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd wa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah bai taɓa cewa ai koyi da kafirai sai waje ɗaya. Sai waje ɗaya Allah ce ku koyi da kafirai. Yace kun koyi da kafirai, kun ga kafiran nan sashi suna riƙe sashi da kyau, ya zama majibincin lamarin shashi. In ya shiga ya danna shi, shi ma ya shiga ya taimaka masa. Idan aka shigo masa, ya shigo ya kare masa. Ba'dhum awliya Allah. Allah ya ce haka kafirai suke. Illa taf'alu, in ku musulmai mu'mine ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Za a samu wata fitina mai girma a ƙasa, ko za a samu wani barna mai girma. To shine abin da muke ci. Ƙasashen musulmi muka yanke kanmu muka rarrabu. Allah ya ce ku koyi da kafirai yadda kuka sun dunkule sun haɗe, to kuma ku yi haka. Wallahi in ba ku yi ba, takun fitnatun fil ard, fitina na kashe-kashe zai yawa a cikin musulmi. Gashi nan muna da wa fasadun kabir, za a lalata abubuwa mai girma. Kuma ga yanzu ba abin da ba a lalata wani musulmi gaba ɗaya. An lalata mutane musulmai, an lalata ɗabi'unsu, an lalata musu ƙasashensu, an lalata musu tattalin arzikinsu. Yanzu ba wata ƙasar musulmi da za ta kai fita musu, ba ta ko guda ɗaya, ba ta tattalin arziki, ba ta a ƙere-ƙere, ba ta a ilimin zamani mai zurfi, ba ta. Ba inda ake cewa wannan ƙasar ta musulmi a tattalin arziki tana sama, ba ta a ƙere-ƙere tana sama, ba ta. Fasadi ya faru. Duk abin da za ku amfani da shi na technology mai mahimmanci, to daga ƙasan kafirai ake zuwa muku da shi wanda ba musulmi ba. Duk abin da za ku yi amfani da shi na ilimin technology da ilimin sciences da sauransu, daga can ne duk nasu. Kun zama kamar ƴan rakiya a duniya. Duk tattalin arzikin ƙasashen wajen suke karɓan bashi. In ka ga za ka karɓi bashi, to Bankin Duniya ne, su Amerika da Ingila da su ne masu abin da tattalin arziki. To duk irin waɗannan me yake jawowa? Abin da addinin ya ce mu mu Allah ce dukkan mu haɗa kai kamar yadda kafirai suke haɗa kai. In ba mu haɗa kai ba, to ɓarna da bala'i da musiba za ta faru da fitina a doron ƙasa. To gashi kuma tana faruwa. Allah mu sarki ya kiyaye. Amma har da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki ƴan uwan musulmai a duk inda suke, ya taimaki ƴan uwan musulmai a ƙasar Iran, ya kare su daga sharrin da Amurka suke kawo musu na hare-hare da Isra'ila da dukkanin sauran waɗannan azzaluman ƙasashen. Allah ya rubuta su, Allah ya karya su, Allah ya nuna musu mana aya kamar yadda ya nuna mana aya a Fir'auna da Hamana, kamar yadda ya nuna a Adawa da Samudawa, kamar yadda ya nuna a mutanen Annabi Lut. Allah ya halaka su, ya karya su. Kar Allah ya basu cikin kowace ni'ima, ya zara duk ni'imomin da ya musu. Allah ya jefa su cikin bala'i da musiba. Kada Allah ya ba su nasara a cikin abin da suke nema na karya musulmai da musulunci. Na'am.
Allah ya ba da shawara tambaya na ita ce, lokacin da Imam yana cikin sujada zaman tahiya, sai a wani shi to zai miƙe ne ya janyo wani da ke bayan shi ko yaya zai?
Yana cikin To, yana tahiya.
Yana cikin tahiya. Sai a wani shi
Dawo ba ne sai ya tura wanda ke bayan shi ko kuma ya sa hannu wanda ke bayan ne. Shi yasa ake son su zama masu sani. Kar a yi wani ya tsaya wai bayan ne shi liman da Allah shi ta warware ya miƙa hannu ya jawo sai ya bige hannun liman, ya sake miƙa hannu ya bige shi, da liman ya jawo shi sai ya tuge ya gudu fita bar. Saboda haka shi yana ganin kamar wani bala'i ne liman ke da saka shi ciki. Saboda haka nan zai san cewa sallarsa ne alwalarsa ita warware ke ya san istiqla ya mai da wani a madadinsa. Saboda haka nan zai koma baya ne miƙe ya ɗan yi baya kaɗan yadda zai iya samun hannun wani daga cikin mutane ya jawo ya saka shi a matsayinsa, sannan sai kuma ya tafi ya je jaddada ya sake alwalarsa.
Wannan ce tambaya ta ita ce, malam, ana ya halasta cin barewa?
Ai barewa ɗaya daga cikin namomin daji da ana farautar su ana ci, ba laifi ba ne.
Allah ya saka da alheri. Malam, me hukuncin saki uku a farci ɗaya, don na ji an ce saki ɗaya ne?
Saki uku a farci ɗaya saki uku ne. Ai shi ma gashi na ce saki uku. To saki uku ai uku aka ce, kuma kowa ya san ɗaya daban, biyu daban, uku daban. Sai da haka wanda ya saki uku sunan shi ɗaya, biyu, uku, sunan shi ɗaya su uku, sunan shi biyu a haɗa da ɗaya. Eh, in bai gane ba shine biyu a tara ɗaya. Eh, shi ne wannan sakin haka yake, yana nan yadda yake. Sabon Annabi sallam haka su tabbatar, zamanin sai da Umar haka ya ƙara tabbatarwa cewa duk wanda ya saki uku saki uku ne. Sai na Abdullahi, wani sahabi ya zo, wani tabi'i ko wani cikin mutanen zamanin sa ya zo, aka ce gawa ne ya saki matan shi saki 100 ba shi ya yi fushi. Ya ce ya saki matan shi saki 100. Ya ce a 100, to za mu ɗauki guda uku daga ciki, sauran 99 kuma ka karɓi hukunci ta gobe a lahira. Sauran 97, saboda kayi Allah ya ce saki ya tsaya uku, kai ka ce a 100 biyu. To a cikin ku za mu a cikin tara da ɗarin za mu ɗauki uku ne mu baraka da nauyin 97 gobe a lahira. Ka yi hukuncin Allah da iskilanci. Allah ya ce saki kar ya mutu uku, kai ka ce 100 ma kai mata. To ka je Allah zai kama ka da hukuncin 97, mu mun ɗauki guda uku daga ciki. Saboda haka nan saki uku ne.
Na'am.
Eh, Qur'ani ma ya ce talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Don Allah mutum zai iya fatan ya yi mutuwar shahada, ma'ana ya roƙi Allah musamman akan mutuwar shahada, don na ji hadisi ya ce kada ɗayan ku ya yi burin mutuwa.
Eh, Aisha, ai mutuwa dole ne. Ai ita mutuwa dole ne. Saboda haka roƙon mutuwar shahada, ai sahabbai ma su roƙi shahada. Bayan Allah ma suna roƙon shahada. Ai shahada muhimmin abu ne wanda kake son kowane musulmi yana burinsa, domin martaban da ake yi da shi dai ba irin na kowa ba ne. Da farko wannan kwaɗayin ma da sahabbai suka zama suna da shi na shahada, sai manzon Allah ya ce al'ummar su huta, shahada ba shine kadai aka kashe mutum a wajen yaki. Ya ce ni fa wai ku me kuke da kuna ta son shahada, wai ya kuke ɗauke waye kuke ƙirga shi shahidi? Suka ce ya Rasulullah, wanda ya je a wajen yaƙi aka da ya ce a'a, in haka ne ai shahidi za su zama ƴan kaɗan a cikin al'umma. Ai man qutila duna mali ko shahidi, ai wanda aka kashe shi saboda dukiyarsa ba ai shahidi ne. Wani ya zo sai ya ƙwace maka dukiya ka bari ka yi da duk yadda za ka yi sai ka riƙe abinka. In ya kashe ka, in ka kashe shi domin kidnapper, sannan in ka kashe shi ka kashe banza, in ya kashe ka ya kai kashe ya maka shi ka yi shahada. Amma kaga mutane suna roƙon shahada kuma suna gudu, wai da wai da su da su ku ke neman shahada ko shahada ku ku fada musu kawai. Manzo Allah saboda ya saki cewa mun fitila duna nafsi, wanda aka kashe shi saboda kare ransa, kai har wanda aka kashe saboda kare iyalansa, ko wanda aka kashe, ko wanda gini ya faɗo masa, ko wanda ya nutse a ruwa, ko wanda wuta ya ci, duk wannan shahidai.
Wanda ya mutu da ciwon ciki ko matan da ta mutu da naƙuda, duk shahidai ne a al'ummar manzon Allah. Sai dai su shahidan lahira ne, amma wanda aka kashe a fagen yaƙi shi shahidin duniya da lahira ne. Me bambanci? Su za a yi masu irin yadda ake kowa da komai, a wanke su, a masu wanka, a sa musu likafani, a kai su makabarta. Saɓanin shahidi da aka kashe a fagen fama, shi za a tattara shi a yanda yake ne a kai shi kawai, saboda wannan jinin nashi gobe a lahira zai tashi a kowane tare kai shi, zai ce ga abin da aka yi wajen kare addinin Allah. Zai wannan jinin zai zama hujjar shi. So su sauran waɗannan su kuma za su tashi a kujerar shahidai ne a lahira. Shi ko tun daga duniya an mai hukunci na shahidai, kuma gobe a lahira su tashi a cikin kujerar shahidai. Shine bambancin waɗannan shahidan da waɗancan. Sadaka shahada abin nema ne, ya kamata kowane musulmi ya nemi shahada, amma neman mutuwa ne aka ce a'a, mutum kar ya ce yana son ya mutu, da ma ya mutu. Ya ce ya Allah, in dai har abin ya kai inda ya kai, ka ce ya Allah, in rayuwar nan alkhairi ne to ka rayar da ni, matuƙan alkhairi ne a gare ni. Ya Allah, in rayuwar nan fitina ce a gare ni, to ya Allah ka ɗauke ni, matuƙan rayuwar nan fitina ce a gare ni. Eh, in dai ba alkhairi ba ne a gare ni, to ya Allah ka ɗauke ni zuwa gare ka. In ya zama dole mutum yana son ya addu'a irin haka, to sai dai karanta shi irin wannan addu'a, shi ne da annabi ya koya. Eh.
Akan Allah shi ta malam, menene hukunci wanda tana azumi amma tana tattauna cingam wanda ba ya da zaki? Na ji wani malami ya ce babu laifi.
A da laifi. Ai cingam ɗin yana da ɗanɗano. Eh, ko da an tsotsa zaƙin, akwai wani ɗanɗano na shi ɗaya kenan. Na biyu, shi addinin musulunci yana cewa a nisanci abu ne, ba yana cewa kar a yi abu ba ne. Wato duk wani abu da zai kawo warwarewar azumi an ce ka nisance shi ne, ba wai kar ka yi shi ba gare. To saboda haka matuƙan tauna cingam akwai shubuha a cikinsa, to akan nisanci abin da ke da akwai shubuha domin kar a faɗa cikin abin da aka hana kai tsaye cikin haramun. Yanzu kawai ta kana cin cingam, ai kamar to sai wasu ma wani ma sai wata ma sai ta ga sai wacce ba na ga tana cingam da azumi, ce cingam ba laifi ne. Sai da ta samu cingam ɗin ta lafiyayyu ta warware, ta ɗauka ta ci, ta ɗauka ita ma ta ci. Saboda haka wannan wasa ne da addini. Eh, wasa ne, ba a wasa da addini kwata-kwata, ba a wasa da addini. Ba a, in ta san ba ta azumi to ba ta azumi, ta cin gaba da ta. Idan kuma tana azumi to kar ta ci gaba da Allah, kila ba ta azumi sai ake ga kamar tana azumi, kila cikin ranakun ta ne da ba ta azumi, sai ta tattauna cingam, sai wani ya ɗauka cewa azumi take da cingam ɗin ba zaki. Eh, Allah ya dace da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya na shi ne, menene hukuncin malamin da ya rasu? Sannan wasu mutane suke zuwa kabarinsa suna roƙon Allah da sunan Allah saboda alfarmar malamin da ya rasu.
Da da lokaci ya kwari, gobe za mu amsa wannan tambaya, amma ba shirka ba ce. Duk inda ka je, in dai Allah ka roƙa, to shirka ba, ba za a kira ka shi. Da ka je wajen gunki, kaddara sai ka roƙi Allah, ka san me kai? Ka wulaƙanta gunki ne, ka nuna shi ba Allah ba ne. A dan raini sai da ka zo gaban shi ka ce ya Allah ina roƙonka. Kana roƙon Allah subhanahu wata'ala mahaliccin gunkin, ka turmusa hancin shi a ƙasa, ka zo har inda yake ka yi tauhidi kenan. Ai ba nan su kenan. In dai zuciyarka baka ce wannan gunki kake bauta ma ba, zuciyarka Allah ka kira ba gunkin ba a gaban gunki, to ka wulaƙanta gunki. Ko baka fahimta ba ne? Ka je gaban sarki yana da awon shi sarki ne, sai kake faɗin wani sarkin, kana zuzuta wannan wani sarki, kana kurzanta wannan sarkin, mai kai ma wannan sarkin na gaban ka? Ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. Saboda in ka je wajen gunki, sai ba gunkin ka kira ba, ka kira Allah subhanahu wa ta'ala, ka roƙi Allah a gaban wannan gunki, ka wulaƙanta ba gunkin kai ba, magana ka bauta masa ba. Ka tozarta shi ne, ka wulaƙanta shi ne, ka nuna shi ba Allah ba ne, a gaban shi ma za a zo a roƙi Allah da gaskiya. Shi ɗin banza ne, wofi ne, ba komai ba ne. Inda yana da hankali tashi zai yi. Ya san ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ƙarshe kenan. Ka zo har inda yake ka ce shi ba Allah ba ne. Ka zo har inda yake ka roƙi Allah gaskiya.
Saboda wannan shine ma'ana. Saboda balle ka je wajen kabarin wani bawan Allah ka ce ka yi neman masa gafara da ƙarin kusanci zuwa ga Allah, sannan kai ma ka roƙi Allah subhanahu wataala ya maka albarkacin wannan bawan Allah da yardan da yi wa wannan bawa. Ai ba wanda zai ce maka kai shirka a nan, ka je wajen yardajjen Allah. Yasa na ba da misali, ka je wajen gunki ma ka roƙi Allah, ka kira Allah, tozarta gunkin ne. Balle ka je wajen bawan Allah da Allah ya yarda shi ka roƙi Allah. To in baka roƙi Allah ba, za ka roƙa nan? Akwai ne aka ce kana je roƙi Allah ne? Shi Allah kuma yana roƙon shi ake. Allah ya datar da mu. Ya kamata mu fahimci me ake nufi da tauhidi, me ake nufi da shirka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم وبحمدك ربنا وتعالى، سبحانك اللهم وبحمدك وتعاليت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.